Barazanar kai harin soja da shugaban Amurka Donald Trump ya yi wa Najeriya ita ce aka fi tattaunawa tsakanin al'ummar musulmi da ta Kirista a faɗin ƙasar nan. Sai dai babu cikakkun bayanai kan abin da barazanar ke nufi. Domin warware zare da abawa, Premier Radio ta gabatar da wani shiri na musamman wanda ya haɗar da wakilin ƙungiyar Kiristoci ta CAN, Rabaran Murtala Mati Dangora, da shugaban majalisar malamai na Kano Sheikh Ibrahim Khalil, da masanin kimiyyar siyasar nan Farfesa Kamil Sani Fagge, inda aka tattauna kan wannan matsala. Haka zalika ƙwararru a harkar tsaro sun kira waya inda suka yi ƙarin haske kan abin da matakin soja ke nufi, saɓanin yadda wasu ke tunani, kamar yadda ɗaya daga cikin waɗanda suka kira waya a shirin, Kyaftin Bello Ɗanbatta mai ritaya, ya yi ƙarin haske da abin da ake nufi idan wata ƙasa ta ce za ta ɗauki matakin soja akan wata ƙasa.
'Yan Najeriya su kwantar da hankalinsu. Idan aka ce za a ɗauki matakin soja a ƙasa, ba wai yaƙi za a kawo mata da jirage da bamamai a zo a sauke ba. Matakin sojan nan da za a ɗauka ya ƙunshi idan wannan ƙasa tana morar wani makaman soja daga ƙasar da take son ta ɗauki matakin soja a kanta, sai ta yanke wannan. In tana wa jami'an ta horo na kyauta, sai ta yanke wannan. In tana ba da tallafi na kuɗi akan tsaro zuwa ga wannan ƙasa, sai ta yanke wannan. Ba a samu biyan buƙata ba, shi ne za a iya shiga mataki na yaƙi. To in Allah da kuma ba za a shiga wannan matakin ba.
Tun da farko a jawabinsa, Rabaran Murtala Mati Dangora ya ce al'ummar Kiristoci da ke nan Kano ba su ji daɗin labarin kawo hari nan Najeriya ba, kuma ba sa farin ciki da hakan. Ya ce akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin al'ummar musulmi da ta Kirista a Kano, sai dai ya ga baikin gwamnatin tarayya kan yadda ta gaza shawo kan matsalar tsaro da ke ci gaba da ruruwa a wasu jihohin ƙasar nan.
Tsakaninmu da jama'ar musulmai akwai fahimtar juna. Tsakaninmu da hukumomi, tun daga ƙaramar hukuma zuwa jiha, hatta daga ta da masu unguwanni da masarauta, muna da kyakkyawan fahimta da kyakkyawan dangantaka a tsakaninmu. To don haka jin wannan labari ko jin samun wannan barazana gaskiya shine ba ta yi mana daɗi ba. Dalilin shine in a yau an kawo hari a ƙasanmu, shi fa makami ba zai ware wannan musulmi ne ko wannan kirista ba. Duk wannan ihwadawa jidali ya same shi. Kawai dai mu kiristoci da muke ganin laifin hukuma, ga rikici ana yi, ana kashe mutane, ana kama mutane, ana shigar da su daji, ana karɓar kuɗi, amma hukuma sai ka ji ta shiru. Ba za ka ji wani abu wanda zai fito fili in nuna ga ƙoƙarin gwamnati ba. Ba za mu ce sojojin Najeriya sun gaza ba, saboda an taɓa ɗaukan sojojinmu sun je Sierra Leone sun kawo zaman lafiya, sai da suka daidaita komai kafin su dawo. Don haka sojojinmu suna cikin jajirtattun sojoji a duniya. Ba za a ce wannan ƙungiya ta bandits ta gagare su ba. To sai mu ga sakacin hukuma ne, kamar ko abin bai dame su ba ne, ana kashe mutane.
Farfesa Kamilu Sani Fagge masanin kimiyyar siyasa ne a nan Kano. Cewa yake ta inda aka hau ta nan ake sauka, kamata ya majalisar ƙasar nan ta taɓa lida majalisar Amurka, inda daga nan ne waccan magana ta faru asali.
Ai kaga matsalar da aka samu kuskure a Najeriya, a maimakon duk ƙasashe za ka ga wannan masu 'yan diplomasiya ana barin su. Akwai wanda ake cewa na dindindin, wanda ma'aikatan gwamnati ne, su ne wakilan wannan gwamnati a waccan ƙasar. Sannan kuma akwai shugabanninsa na siyasa. To mu shigo siyasa sai muka yi watsi da al'amarin. Yanzu kamar wannan gwamnati da ta shigo kusan shekaru 2 kenan tun daga rantsar su ba daɗewa ya janye, bai kuma naɗa wasu ba. Kaga da Allah ya sa akwai wato nan shugabanni wanda shi ne matsayin wakilin shugaban ƙasa a wajen, duk wannan abin da ya taso zai iya zuwa ya ga Trump kai da kai.
A tsokacinsa, shugaban majalisar malamai na Kano Sheikh Ibrahim Khalil ya yi kira ga al'umma da su kwantar da hankalinsu domin babu abin da zai faru, saboda a cewarsa duka wannan cece kuce da ake yi bai wuce siyasar addini ba.
Ni ba na ji a raina wannan abin zai yiwu. Kawai dai a dai algagi ne, mutane hankalin su kwanta. Kada ku firgita, ba abin da zai saboda buƙatar su da Najeriya ya fi buƙatar mu da Najeriya. In mu kanmu da muke yan Najeriya, amfanin da muke samu a Najeriya wanda suke samu da mu ya fi wanda mu muke samu da ƙasar ta mu. Da ƙarshe za su rusa ta bayan su sun san me suke samu. Wannan farfaganda ce da hargitsa mutane. To amma lallai ne shugabanni su taimaka su cusa wa mutane son ƙasa da wannan damar da aka samu yanzu, sannan kuma su yi ƙoƙari su rage zalunta ta hanyar ɗiban dukiyar al'umma su yi arzikin da ya fi ƙarfin hankali.
Kawo yanzu dai gwamnatin tarayya na ta ƙoƙarin inganta batun tsaro tare da ɗaukar matakai daban-daban da za su tabbatar da zaman lafiya tsakanin al'umma. Duba da cewa duk wanda ya yunƙuro ita ake nuna wa yatsa saboda sakaci Da halin ko in kula da ake zarginta da shi wajen kawo ƙarshen wannan matsala. Sai da ita ma a ɓangarenta ta ce tana iya bakin ƙoƙarinta don kare rayuka da kuma dukiyoyin 'yan Najeriya. Kabir Bello Tukur.